Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi. Ina roƙo Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau muke 5 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Muna cikin tafsirin Qur'ani mai girma cikin suratul Baqara. Mun tsaya kan aya ta 124, wa idhibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin. Kuma ita za mu sake maimaitawa kafin mu yi gaba. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي؟ قال لا ينال عهد الظالمين.
Tafsirin wannan aya mai girma ya gabata jiya. Mun bayyana ma'anar wannan aya da abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake magana a cikinta. Cewa Allah subhanahu wa ta'ala yakan bawa wanda ya ga dama jagoranci da shugabanci cikin addini. Wannan jagoranci ne na musamman. Kowanne irin mulki Allah ke ba da shi ga wanda ya so, ga wanda ya ga dama. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka Man tasha.
man tasha.
Mulki da shugabanci Allah ke bawa wanda ya ga dama. To amma na addini, jagoranci na addini da shugabanci na addini, shi wannan na musamman ne a wajen Allah. Wani shugabanci ne, wani matsayi ne mai girma, mai daraja a wajen Allah. Kafin Allah subhanahu wata'ala ya bawa wani mutum jagoranci ko shugabanci a cikin addini, sai an yi masa jarabawa. Sai Allah ya yi masa jarabawa, sai kuma ya ci jarabawar. To daga nan sai Allah ya bashi wannan jagoranci, ya zama abun koyi a cikin al'umma, ya kuma samu kyakkyawan ambato ga na baya da za su zo. Waɗanda za su zo daga baya su dinga jingina kansu zuwa gare shi a matsayin jagoransu na addini, a matsayin wanda suke koyi da shi cikin addini. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya ba wa Annabi Ibrahim wannan matsayi, Allah ta'ala ya ba wa Annabi Ibrahim wannan daraja bayan Allah ya yi masa jarabawa, ya kuma ci dukkanin wannan jarabawa da Allah ya yi masa. Jarabawa ce daban-daban, masu zafi, masu tsanani, amma duka Annabi Ibrahim alaihi salam ya haye, ya tsallake. Daga ciki ba a ba shi haihuwa ba sai bayan da ya manyanta, sai da shekaru na tsufa suka fara kama shi, sannan Allah ta'ala ya azurta shi da haihuwa. Amma jarabawa ta Allah, sai Allah ta'ala ya umarce shi cewa ya ɗauki wannan yaron ya yanka shi, ɗansa Ismail alaihi salam, annabi Ismail. Falamma balaga ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuk. Qala ya abati if'al ma tu'mar fanzur madha tara. Qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Jarabawa ce mai tsanani. Bai samu haihuwa ba har sai da ya manyanta. Bayan yaron ya tasa, ya fara iya binsa, ya fara taya shi ayyuka, ya fara taimaka masa, Ya yi wayo, yana iya fita tare da mahaifinsa. Sai kuma jarabawar Allah ta zo, sai aka ce ya kama wannan yaron ya yanka shi. Falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu ay ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika Najzil muhsinin.
نجزي المحسنين.
A ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala, bayan Annabi Ibrahim ya ci jarabawar, sai aka aiko mala'ika da rago, wa fadainahu bi dhibhin Azim.
عظيم.
Sai aka aiko mala'ika da rago, sai ya fanshi Annabi Ismail alaihi salam. Dama dai abin da ake so a ga cewa akan bin umarnin Allah Annabi Ibrahim ya shirya ya rabu da kowa, ya shirya ya rasa komai saboda Allah. Bayan jarabawar da ya fuskanta tun tasowarsa yana matashi, yake cikin jarabawa daban-daban. Ya taso ya tarar gidansu mahaifinsa yana kan wani addini na shirka, na bautar wani Allah. Ya yi ta gwagwarmaya da mahaifinsa, yana fama da shi. Ya abati, ya abati, ya abati, yana ta kiran mahaifinsa. Ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Ya abati la ta'budi ash-shaytan.
لا تعبد
Ya abati inni akhafu an yamassaka azabun min ar-rahmani fatakuna lish-shaytani Waliya.
وليا.
Yayi ta wa'azi, yana wa mahaifinsa wato da'awa, yana kiransa zuwa ga tauhidi. Amma a ƙarshe mahaifinsa bai karɓi wannan da'awar da yake masa ba. Mahaifinsa bai miƙa wuya zuwa ga wannan da'awa ta tauhidi ba. Ya ce masa ma la illam tantahi la arjumannaka.
واهجرني.
Ya ce in ka sake buɗe baki ka ce mana abin da muke yi ba daidai ba ne, to la arjumannaka wahjurni maliya. Aka kore shi daga gida. Daga ƙarshe mutanen garinsu suka shirya masa makirci, suka kama shi, suka ɗaure, suka hura wuta, suka yi kwana da kwanaki suna aza wuta da makamashi iri-iri. Wuta ta ruru ta kai da wato mutum ma ba zai iya kusantar ta ba saboda yadda wutar ta kama ganga-ganga. Suka ɗauko Annabi Ibrahim, suka yi majaujawa, suka jefa shi, suka jefo shi cikin wannan wutar. Kafin ya kai wutar nan ma Allah ya masa jarabawa. Iya cewa za a ƙona shi, wannan ba jarabawa ba ce? Iya a kamo ka a ce ko ka bar addininka ko a ƙona ka, kuma mutanen garin gaba ɗaya ba musulmi ko ɗaya, kai kaɗai ne suka taru suka kama ka suka ɗaure, ga wutar sun hura, ba wanda zai iya ƙwatar ka a hannunsu. Ka yi imanin cewa Allah zai ƙwace ka, har a yi majaujawa da kai a jefa, kuma a cikin iska kafin ka shiga cikin wutar mala'ika ya ce maka kana neman taimako, ka ce a'a, a wajen ka dai bana so, wajen Allah kawai nake so.
Ya Allah.
To kaga wannan jarabawa ta Annabi Ibrahim babbar jarabawa ce. Lallai kalmomin da Allah ya jarraba Annabi Ibrahim da su masu girma ne. Shi yasa sai Allah ta'ala ya kira wutan ya ce ƙulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim.
وسلاما.
Ƙulna ya naru, sai Allah ya ce sai muka yi wa wutar magana, muka ce ya naru, ya ke wannan wutar, kuni bardan, ki zama sanyi ƙarara, wa salaman, kar ya zama mai cutarwa ga Ibrahim alaihi salam. Da haka suka jefa shi a wuta, suna tunanin wuta ce, ashe shi ya fada cikin wani waje ne mai sanyi, wata AC ce kawai ya ji ya shiga, wacce ba mura ba komai, an ce mata salaman, kada ma sanyin ya cutar da shi, aka ce sanyi mara cutarwa. Da haka Annabi Ibrahim alaihi salam, bayan nan kuma Allah ta'ala ya masa umarni ya yi kaciya, saboda tafarkin mushrikai ba sa kaciya. Bayan ya girma da shekarunsa na girma, aka ce ya yi wa kansa kaciya. Ta ma wani ai jarabawa ce.
Sosai.
Ko ba haka ba? Ya yi wa kansa kaciya da kansa da dutse, ya sa lobar akan dutse, ya ɗauki dutse ya datse ta da kansa, ya yi wa kansa kaciya da umarnin Allah. Daga nan kaciya ta zama tafarki da kuma alama ta masu tauhidi, masu imani, masu bautar Allah shi kaɗai. Waɗanda kaga ba sa kaciya, to waɗannan ba sa kan tafarkin Annabi Ibrahim alaihi salam, ba masu tauhidi ba ne, ba masu kaɗaita Allah da ibada ba ne. Da haka Annabi Ibrahim alaihi salam ya haɗu da jarabawa manya-manya kafin Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi ya zama jagora, shugaba, abun koyi. Wannan shi zai nuna maka wato menene ma'anar laƙabin da ake yi wa Annabi Ibrahim, Abul Anbiya, wato uban annabawa, mahaifin annabawa. Dukkanin ko kuma annabawa da yawa, dukkaninsu tsatsonsu yana komawa zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Ina fata muna fahimta.
Na'am.
To da haka, menene dalilin ambatan Annabi Ibrahim alaihi salam a wannan gabar? Ana cikin magana da Banu Isra'ila, an ce ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'alal alamin wattaqu yawman la tajzi nafsun 'an nafsin shay'a wa la yuqbalu minha 'adlun wa la tanfa'uha shafa'a wa la hum yunsarun. Sai aka ce wa idhibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin. Menene ma'anar ambatan Annabi Ibrahim alaihi salam a cikin siyaƙin waɗannan ayoyin? Dalilin ambatan Annabi Ibrahim alaihi salam a wannan gurbi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi shine ana tattaunawa ne da Ahlul kitabi, Yahudawa da Kiristoci, kama yadda ya gabata, ko tun daga kan manan sakh min ayatin aw nunsiha, ko kuma kafin nan ma tun daga kan wata abin nan wa ma kafara Sulaiman walakin shayatin kafaru wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Tun daga nan ana ta magana ne da Ahlul kitabi, Yahudawa da Kiristoci. Da nan kuma da gabanin nan duk ana magana da su har zuwa nan inda muke. Ana ta tattaunawa da su, ana ba su amsa akan shubuhohinsu, ana warware suka, ana mayar musu da wato sukan da suke yi wa addini, ana kuma warware shubuhohin da suke kawowa domin suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko suka ga Alqur'ani, ko suka ga addinin Musulunci. To ana tsaka da wannan magana sai aka wato jefo magana kan Annabi Ibrahim. Menene dalili? Dalili shine Ahlul kitabi, Yahudawa da Kiristoci, dukansu suna raya cewa Annabi Ibrahim nasu ne. Kowa yana cewa Annabi Ibrahim nasa ne. Yahudawa suna cewa Annabi Ibrahim ba Yahude ne, nasu ne. Kiristoci ma su suna cewa Annabi Ibrahim Kirista ne, nasu ne. Mushrikan Qurayshawa su ma suna raya cewa Annabi Ibrahim nasu ne. Abinda suke yi na addinin bautar gumaka suna raya cewa shine addinin Annabi Ibrahim alaihi salam. To Allah subhanahu wata'ala duka ya hada yayi musu raddi cewa duka ƙarya kuke yi, duka Annabi Ibrahim ba naku ba ne. Annabi Ibrahim ba Yahude ba ne, ba Kirista ba ne, ba mushriki ba ne. Annabi Ibrahim annabin Allah ne da yake kan tafarkin hanifiya. Menene tafarkin hanifiya? Tafarkin bautar Allah subhanahu wata'ala shi kadai, babu abokin tarayya. Tafarkin kafircewa duk wani abun bauta koma bayan Allah. Tafarkin imani da Allah shi kadai da rashin sanyawa Allah kishiya cikin wani nau'i na ibada. Wannan shine tafarkin Annabi Ibrahim alaihi salam. To shi yasa kafin Allah subhanahu wata'ala ya korewa Yahudawa Annabi Ibrahim, ya korewa Kiristoci Annabi Ibrahim, ya korewa mushrikan Qurayshawa Annabi Ibrahim, sai Allah ta'ala ya ce qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Allah ta'ala ya ce qul, kace da su, ya ahlal kitabi, ya ku Ahlul kitabi, Yahudawa da Kiristoci, ta'alau, ku taho, ila kalimatin, ku taho mu da ku zuwa ga wata kalma, ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, Muna kiranku zuwa ga wata aƙida, zuwa ga wata kalma da za mu yi ittifaƙi mu da ku a kanta. In dai kuka yadda cewa babu saɓani tsakaninmu da ku akan wannan magana, to shi kenan mu da ku mun zama ɗaya, mu mun zama ku, kuma kun zama mu. Abu ɗaya ne ya bambanta mu, abu ɗaya ne ya raba mu, abu ɗaya ne ya sa katanga tsakaninmu da ku, kuka zama daban, muka zama daban. Da za ku taho kan wannan magana ko kan wannan kalma, to da mun zama ɗaya mu da ku. Ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Ku taho mana zuwa ga wata kalma wacce mu da ku za mu zo mu tsaya kanta, mu yadda da ita, mu yi ittifaki a kanta, kowa ya yadda da ita, mu mu yadda da ita, ku ku yadda da ita. Wace ce wannan kalma? Allah na abu da illallah. Ku taho zuwa ga wannan kalma cewa ba mu da abun bauta sai Allah, wala nushrika bihi shay'a, kuma har abada ba za mu sanya wa Allah kishiya ba, har abada ba za mu sanya wa Allah abokin tarayya ba. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Sashinmu ba zai riki sashi ababan bauta ba koma bayan Allah. Arbaban ay alihatan. Ba za mu riki ababan bauta ba tare da Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Sai Allah ya ce ka ce musu fa in tawallau, idan suka juya baya, faqulu shahadu bi anna muslimun. Idan suka juya baya, to ka ce musu ku shaida mu musulmi ne, mu mun miƙa wuya kan wannan kalma ta ikhlasi cewa babu abin bauta bisa ga gaskiya da cancanta sai Allah. Amma dai idan kuna so mu haɗe mu zama ɗaya, to ga ta inda za mu iya haɗewa nan, shine mu haɗe a tauhidi. Duk wanda yake so mu haɗe da shi, to mu haɗa a tauhidi. In muka haɗa a tauhidi, to gaskiya mun haɗu. Wanda ita ce babbar haɗuwa. Duk abin da aka samu na saɓani bayan tauhidi, to kaɗan ne, zai iya gyaruwa cikin sauƙi. Amma babbar matsalar da za ta raba mu, mu yi hannun riga mu da ku, shine ya zama muna da matsala da ku a tauhidi. Ya zama mu muna cewa Allah kaɗai shine abin bauta bisa ga gaskiya da cancanta, ku kuma kuna da wata aƙidar cewa akwai wani wanda ya cancanta a bauta masa tare da Allah. Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi jihadi sosai wajen kafa tauhidi, ya yi jihadi mai girma wajen tabbatar da aƙida ta tauhidi da ikhlasi. To Allah yana faɗin wannan magana, sai Allah ta'ala ya ce, ya ahlal kitabi lima tuhajjuna fi Ibrahima wa ma unzilatit tauratu wal injilu illa min ba'di. Ya ku Ahlul kitabi, ya ku Yahudawa da Kiristoci, me yasa ake musu da ku akan Annabi Ibrahim alaihi salam? Me yasa Yahudawa suke kokawa suke cewa Annabi Ibrahim nasu ne? Me yasa Kiristoci suke kokawa suke cewa Annabi Ibrahim nasu ne? Wa ma unzilatit tauratu wal injilu illa min ba'di. Bayan ba a saukar da attaura da injila ba sai bayan Annabi Ibrahim alaihi salam. To ta ya zai zama ba Yahude? Idan ana zama ba Yahude ne ta hanyar bin attaura, to shi attaurar ma har ya rayu ya koma ga Allah ba a saukar da ita ba. Bayan ya bar duniya aka saukar da ita, to ta ya zai zama ba Yahude? Idan aiki da injila ke zamar da mutum ba nasare Kirista, to shi Annabi Ibrahim har ya bar duniya ma ba a haifi Annabi Isa ba bare a saukar da injila. To ta ya zai zama Kirista? Ta ya zai zama banasare? Shi yasa Allah ta'ala ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyyan. A gaya wa Yahudawa cewa ƙarya suke yi, Annabi Ibrahim ba ba Yahude ba ne, wala nasraniyan, ƙarya ne, Annabi Ibrahim ba Kirista ba ne. Walakin kana hanifan muslima, Annabi Ibrahim ya kasance hanifan, jagora na tauhidi, mai kira zuwa ga kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma kana minal mushrikin, Annabi Ibrahim bai kasance cikin masu shirka ba.
Na'am.
To su waye za su iya jingina Annabi Ibrahim gare su? Su waye za su iya cewa Annabi Ibrahim nasu ne? Allah ta'ala ya ce inna aulan nasi bi Ibrahima lallazina taba'uhu. Mutanen da suke da lasisin jingina kansu zuwa ga Annabi Ibrahim ko kuma su ce Annabi Ibrahim nasu ne, to kaso uku ne.
Lallazina taba'uhu, kashi na farko waɗanda suka bi shi lokacin da yake raye, suka yi imani da da'awarsa, suka bi shi akan kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da ibada da rashin sanya wa Allah kishiya. Wa hadha nabiyyu, wannan annabin ma da ke gaban ku, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi ma yana da lasisin jingina kansa zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Ya cancanci haka, ya cika sharuɗan haka. Wa hadha an-nabiyyu wallazina amanu, haka nan waɗanda suka yi imani da shi wannan annabi su ne suka fi kowa cancantar su danganta kansu zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salam, su jingina Annabi Ibrahim zuwa gare su, saboda kasancewarsu akan addininsa, kasancewarsu akan aƙidar da Annabi Ibrahim ya yi gwagwarmaya a kanta, ya yi sha wahala, ya yi faɗi tashi don karantar da ita da tabbatar da ita. Ita ce aƙida ta tauhidi, aƙida ta cewa babu abin bauta bisa ga gaskiya da cancanta sai Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa Annabi Ibrahim jagoranci da limanci a cikin addini, saboda ya ci jarabawar da Allah ya yi masa, ya cancanci wannan matsayi na ya zama imamul muwahhidina, ya cancanci wannan matsayi na ya zama jagora, shugaba na tauhidi, na aƙida. Bayan ya samu wannan matsayi ta hanyar jarabawa da Allah ya bashi labari, ya ce inni ja'iluka linnasi imama, ya kai Annabi Ibrahim, ka cika sharuɗa, ka ci jarabawa, ni Allah zan baka matsayin jagoranci da shugabanci, zaka zama jagora abun koyi ga al'ummomin duniya gaba ɗaya. Duk wani annabi da aka turo zai zama yana ƙoƙarin ya jingina kansa ne zuwa gare ka.
Na'am.
Ina fata muna fahimta.
Na'am.
Har annabin da ya fi kowane annabi daraja da matsayi a wajen Allah, shi ma da ya zo sai da aka umarce shi aka ce in ya zo ya gaya wa mutane shi mabiyin Annabi Ibrahim ne.
Tabi'u.
Wani annabi?
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, khatamul anbiya, cikamakin annabawa, babu annabi kamar sa, ya fi kowa daraja a wajen Allah. Amma saboda Allah ya riga ya ba wa Annabi Ibrahim wannan matsayi na jagoranci, sai aka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in ka zo kai ma sai ka gaya wa duniya kai ma mabiyin Annabi Ibrahim ne. Saboda an riga an bashi wannan limancin, kowa ya zo sai ya ce ni mabiyinsa ne. Thumma auhayna ilayka an ittabi' Millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikin.
Millata Ibrahim.
Shine aka yi manzon Allah wahayi aka ce to kai ma manzon Allah ba za ka bar duniya ba sai ka gaya wa duniya kai ma mabiyi ne na Annabi Ibrahim, kai ma mabiyi ne na Annabi Ibrahim alaihi salam. To wannan matsayi da Allah subhanahu wata'ala ya ba wa Annabi Ibrahim ko?
Na'am.
Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan ولم يكن من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم.
wa ma kana min
نعم، وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Thumma awha.
ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا. To bayan Annabi Ibrahim ya samu wannan matsayi da wannan jagoranci, babu wani annabi da Allah zai aiko sai wannan annabin ya gabatar da kansa a wajen al'ummarsa a matsayin mabiyi na Annabi Ibrahim alaihi salam. Wannan matsayi da Annabi Ibrahim ya samu, sai Annabi Ibrahim ya yi addu'a ya ce to ya Allah, wa min zurriyati, ya Allah, wannan matsayi da wannan jagoranci na addini, ya Allah ka sanya shi ya zama gado a cikin zurriyata. Ina fata muna fahimta. Sai ya roƙa wa Zuriyarsa.
zuriyarsa.
To wannan ya nuna cewa duk mutumin da hankalinsa ya cika, duk mutumin da yake da cikakken hankali da kuma kyakkyawan ilimi da sanin ya kamata, baya mantawa da 'ya'yansa cikin addu'o'in alkhairi. Kasancewar kaga mutum yana yi wa zurriyarsa, yana yi wa 'ya'yansa addu'a, yana sa 'ya'yansa cikin addu'a, wannan alama ce ta cikar hankali da kuma sanin ya kamata. Amma kaga mutum ya manta da 'ya'yansa, baya musu addu'a, baya roƙa musu komai, Baya roƙa musu shiriya, baya roƙa musu albarka, baya roƙa musu, baya roƙa musu a wajen Allah. Wannan yana nuna raunin hankalinsa. Amma mutumin da yake da hankali shine wanda yake haɗa abubuwa guda biyu: yi wa iyayensa addu'a ta alkhairi, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, da kuma yi wa ‘ya'yansa kuma addu'ar albarka. Iyaye Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu.
Amin.
‘Ya'ya kuma Allah ya musu albarka. Wannan addu'a ce ta mutane masu hangen nesa. Wannan addu'a ce ta mutane masu cikar hankali. Duk lokacin da suka samu wani alkhairi sai su tuna da ‘ya'yansu, sai su yi musu addu'a. Ina fata muna fahimta.
Na'am.
Amma yanzu abin da ake tuna ‘ya'ya da shi shine dukiya, ba addu'a ta alkhairi ba, ba Allah ake ƙoƙarin roƙa musu Allah ya zama gatansu ba, a'a. Wani iya tunaninsa shi me yake ƙoƙari, me zai bar wa ‘ya'yansa, me ya bar musu, me za su gada. Wannan rayuwa da ake ciki, ana cikin wani yanayi, me zai bari na dukiya ga ‘ya'yansa? Tashin hankalinsa ‘ya'yansa kada su yi talauci bayansa, me zai bar musu, me zai bar musu su gada? Amma baya tunanin yi musu addu'a, baya tunanin roƙa musu albarka. Da haka in ya mutu ya tara dukiyar, ya mutu ya bar musu dukiyar, sai ta saɓan Allah da ita. Ya sha wahala, ya yi gumin jiɓin goshi, ya sha wahala, ya tara dukiyar, ‘ya'yan su wargaza dukiyar a shekara ɗaya, biliyoyin dalolin da ya tara. Ba tarbiyya, babu albarka. Da haka su wargaza wannan dukiya a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci su gama da ita, su koma abin tausayi, abin da dai yake tsoro ɗin ya samu gare su. Da haka daga siffa cikin siffofin muminai masu hankali da hangen nesa shine yi wa ‘ya'yansu addu'o'i na alkhairi. Annabi Ibrahim yana samun alkhairi sai ya tuna da zurriyarsa, ya ce wa min zurriyati. Haka nan ibadur Rahman, bayan Allah mai rahama da Allah ya faɗi siffofinsu cikin Suratul Furqan ko ƙarshen Suratul Furqan. Wajen siffa ta ƙarshe da Allah ya siffanta su da ita, wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Su ne suke yin wannan addu'a, suke cewa rabbana, ya Ubangijinmu, hablana, ya Allah ka ba mu, min azwajina, na matanmu, wa zurriyatina, da 'ya'yanmu, qurrata a'yun, ya Allah ka ba mu sanyin zuciya. Allah ka ba mu sanyin zuciya daga cikin matanmu da 'ya'yanmu. Wato Allah ka sa matanmu da 'ya'yanmu su zama sanyin zuciya gare mu ko sanyin idaniya gare mu. Menene sanyin idaniya? Wato Allah ya shirye su ya yi musu albarka. Allah ya shirye su ya yi musu albarka, ko kana raye ko ba ka raye, su zama mutane na gari, su zama mutane na gari masu amfanar kawunansu da amfanar al'umma, su zama mutane na gari masu kiyaye dokokin Allah, su zama mutane na gari masu tsoron Allah, su zama mutane na gari masu neman ilimi da yaɗa shi a cikin al'umma, su zama mutane na gari ababen koyi a cikin al'umma. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Wannan tana cikin addu'ar muminai da ya kamata su dage da ita, kada su manta da ita. Mun faɗa cewa wannan addu'a da Annabi Ibrahim ya yi akwai kuskure a cikinta. Kuma nan take Allah subhanahu wa ta'ala ya gyara wa Annabi Ibrahim wannan addu'a tasa, da ya ce wa min zurriyati, ya ce ya Allah jagoranci cikin addini, ya Allah ka mai da shi gado a cikin zurriyata. Nan take sai Allah ya ce masa la yanalu ahdi zalimina, qala la yanalu ahdi zalimina. Sai Allah ya ce masa a'a, wannan addu'a da kai kuskure ne. Idan aka samu azzalumai a cikin zurriyarka, ba za su samu wannan jagorancin da wannan shugabancin ba. Azzalumai wato waɗanda suka yi shirka, babu su a cikin wannan jagoranci da shugabanci da ni Allah subhanahu wata'ala zan ba wa zurriyarka, banda wanda suka yi zalunci. Zalunci a nan shine ashirku, banda mushrikai.
Idan aka samu mushrikai a cikin zuriyarka, banda su a cikin wannan matsayi. Zan keɓance waɗanda suka yi imani suka tsaya kan tauhidi. Ina fata muna fahimta.
Na'am.
Qala wa min zurriyyati, qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Sai Allah ya ce me?
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Allah ta'ala ya ce wa idh ja'alna al-baita masabatan lin-nasi, ay uzkur idh ja'alna al-baita masabatan lin-nasi, ka ambata wa mutane yanda muka sanya ɗakin Allah ya kasance masabatan linnasi, wani wuri na dabdala ga mutane, wani wuri da mutane suke dabdala, ba sa ƙoshi daga kai komo a wannan wuri. Kullum suna hanya, kuma kullum suna hankoran su samu damar komawa ɗakin Allah kenan.
Na'am.
Ɗakin Allah kenan. Wato daidai yake da waj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim. Ya Allah, ka jefa ƙaunar wannan ɗaki a cikin zukatan mutanen duniya, ta yanda mutanen duniya ba su da buri sama da zuwa wannan ɗaki. Addu'ar da Annabi Ibrahim ya yi lokacin da ya kai ɗansa Ismail alaihi salam da mahaifiyarsa Hajara, lokacin da ya kai su wannan ɗaki, ya ce rabbana inni askantu min zurriyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharrami rabbana liyuqimus sala. Yace ya Ubangiji, na ɗauki wani yanki na zurriyata da umarninka, na zo na kawo su nan gindin ɗakinka mai alfarma mai girma, na kawo ɗana da matata, na kawo wani yanki na zurriyata, rabbana liyuqimus sala. Ya Allah, na kawo su ne don su tsai da sallah ana. Rabbana faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim. Wurin ba kowa, ba kowa, duwatsu ne, baƙaƙen duwatsu, ba a ruwan sama, ba a komai, ba tsirrai a wurin, ba a iya noma, ba ruwan sha. Don haka babu wanda yake rayuwa, ko ƙwari babu, ko tsuntsaye babu a wajen. Ƙungurmin jeji ne na duwatsu kawai, wadi ne kawai na duwatsu. Annabi Ibrahim sai ya ɗaga hannu ya ce faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim. Ya Allah, ka jefa ƙaunar wannan ɗaki a cikin zukatan mutanen duniya, su ta dabdala suna kai komo ana, don wajen ya rayu, wajen ya zama wato wajen rayuwa, wajen da ɗan adam zai iya zama. Warzuqhum minas samarati. Allah, ka azurta su da kayan itatuwa. Kayan itatuwa, kaga dai ba a shuka, ba a noma a garin, amma wannan addu'a ta Annabi Ibrahim har yau addu'a tana nan, Allah ya amsa. Ba sa noma, ba sa shuka, amma babu wani nau'i na kayan itatuwa, ‘ya'yan itatuwa, babu wani nau'i na wani abinci wanda ɗan itace ke haifa da ka sani, wanda in ka je ba za ka gan shi a Saudiya ba. Ina fata muna fahimta. Kai da garinku ake noma, akwai abubuwan da ba za ka gansu ba sai ka je can. Kuma ga su nan baja-baja, kamar an kace sannu za a baka, kai ko baka sannu ba ma za a baka, za a yi. Ko baka sannu ba ma za a ɗauka a baka. Kuma in ka gansu sai kai mamaki. Wani ka ga wani abu kayan itacen ma sai ka ce wannan ko na roba ne, ko irin wanda ake yi na roba ɗin nan ne, sai ka dai ɓare sannan ka ji cewa eh, gaskiya ne. Ina fata muna fahimta.
Na'am.
Wato ajwad anwa as-simar, Mafi kyawun nau'ukan kayan itatuwa ga sunan baja-baja ana ta kawowa. Can za ka je ka gama wahala a garinku ka noma, amma ba za a ci a garin naku ba, sai dai a yi odarsa a kai, sai dai a kai can. To Allah ya riga ya amsa addu'ar Annabi Ibrahim alaihi salam. To shine nan Allah ta'ala ya ce wa idh ja'alna al-baita masabatan lin-nasi. Ai addu'ar Annabi Ibrahim ce Allah ya amsa, sai Allah ya sanya wannan ɗaki ya zama wurin dabdala da kai komo na mutane. Wa amna, kuma aka sanya wannan ɗaki ya zama wuri ne na aminci, wuri ne na zaman lafiya, wuri ne da ba tsoro ba firgici, ba tsoro ba firgici. Wannan tun a jahiliya, tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da addinin musulunci, daga cikin burbushin abin da ya rage na addinin Annabi Ibrahim alaihi salam, mushrikan Qurayshawa da suke aiki da shi shine wato sun san cewa wannan harami, ɗakin Allah, kewayen ɗakin Allah wuri ne na aminci. Duk wanda ya shigo cikin harami to shikenan amintacce ne.
Man dakalahu.
Tun a jahiliya suke da wannan ka'ida. Suna yaƙe-yaƙe tsakaninsu, akwai faɗa da tsama mai tsanani tsakanin ƙabila da ƙabila, akwai faɗa na ƙabilanci daban-daban a tsakaninsu, amma in suka haɗu a nan harami to ba sa yin faɗa. A harami za ka iya haɗuwa da wanda ya kashe mahaifinka, amma ba za ka yi masa komai ba, sai dai ka jira sai ya fita daga harami. Tun a jahiliya haka suke yi. Tun a jahiliya sun gane cewa ko sun yarda cewa wannan ɗaki wuri ne na aminci, duk wanda ya shigo, duk yadda kuke faɗa da shi, in ka same shi a nan ba abin da za ka yi masa, sai dai ka kai ta hararsa ka ce masa za mu haɗu, in ka fita za mu haɗu, in ka fita daga harami za mu haɗu da kai, ko za mu abin nan, za mu kai muku farmaki can garinku. Amma dai ba dai ka kama mutum a harami ka same shi ka cutar da shi ba. Kai ba iya mutum ba, har dabbobi, har tsuntsaye. Kai ba iya tsuntsaye ba, har bishiya. Har bishiya in dai tana cikin harami, tsigar ganyenta ma haramun ne. Dabbobi suna cikin aminci. A harami ne zaka ga tsuntsaye, tattabara wannan da ake kaza kai ta abin nan buya kana auna ta zaka harbe ta ko tana guduwa. A harami sai kaga tana sauka a kanka, kan hularka, kan kafarka, kana zaune tattabara ta sauka kan kafaɗarka, saboda ita tunda aka haife ta a nan haramin aka haife ta.
Allahu akbar.
Tattabarar tana cikin aminci, ita bata san cewa wai ana bin wani tsuntsu a guje za a kama ba, bata san da wannan ba.
Allah sarki.
Da haka da ka zo, musamman ka zo kana watsa musu hatsi, sai su yiwo kanka suna bin ka suna karɓa a wajenka, ba su san da wani abu wai abin nan ba, rashin tsaro ba. Su aminci suka sani, aminci suka sani. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya sa wannan ɗaki ya zama aminci. Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Kuma Allah yayi umarni ya ce ittakhidhu, kuriki, min maqami Ibrahima, wurin da Annabi Ibrahim ya tsaya yayi addu'a lokacin da ya gama ginin Ka'aba, ku riƙi wannan wurin a matsayin wurin sallah. Shine inda ake yin raka'atay tawaf. Da ka gama dawafi, dawafi nawa ake yin za a yi dawafi? Sau nawa ake zagayawa? Eh?
Bakwai, bakwai.
Ko sai inda ƙarfin ka ya kare?
A bakwai za a yi mana.
Sau bakwai?
Na'am.
Sau bakwai ake zagayawa ko? To za a fara ta ina ake farawa? A'a, a ɗakin ba yana da kusurwa ba, kusurwa daban-daban da ɗakin Allah yake da shi. In na zo yanzu zan fara ɗawafin, ta daidai ina zan tsaya in fara? Eh? Alhajarul Aswad. Alhajarul Aswad. In zan fara ɗawafin zan zo ne sai na zo saitin Alhajarul Aswad, sai in ɗaga hannu sai in ce Allahu Akbar, sai in kama ɗawafi. Wasu suna cewa bismillahi Allahu Akbar, wannan bismillahin bid'a ne. Kabbara kawai ake, Allahu Akbar. Wani ya ce to yanzu bismillahin ne bid'a? Yanzu bismillah, yau bismillah ma ta zama bid'a? A'a, ba bismillah ce ta zama bid'a ba, inda ka yi ta ne manzon Allah bai yi ba. Shi ne mutane ba su gane ba.
Sai ce yau sun ce wai bismillah ma bid'a ce. Ina ba ta muna fahimta. Ko mutum ya zo ya wani abu a ce masa ba haka ake ba, ya ce sun ce ma wai sallah bid'a ce. In ya zo zai yi raka'a biyu, aka ce masa a'a, in aka kira as-salatu raka'a biyu kawai ake, in zai karo biyu aka ce a'a, karka karo, bid'a ne, biyu kawai za ka yi ba huɗu ba. Ya ce to ikon Allah, kaga wahabiyawa sun ce sallah ma bid'a ce. Ba sallah ce bid'a ba, abinda ake nufi wai baka yi daidai saitin yadda manzon Allah ya karantar ba, shi ake nufi. Saboda ba iya aiki kawai ake buƙata ba. Allah ya ce huwa allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum Ahsanu aka ce, ba aksaru ba.
ahsanu amala.
Ba cewa aka yi Allah ya halicci mutuwa da rayuwa dan ya duba ya ga wane ne zai fi yawan aiki a cikin ku ba. Cewa aka yi za a yi muku jarabawa a ga wa ya fi kyakkyawan aiki. Shi kuma kyawun aiki shine dacewarsa da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda kawai ake nufi kenan. Shine matsalar rigimar da muke ta yi da 'yan ɗariƙa. Ina ba da muna fahimta. Su taro a masallaci su yi zagaye, a ɗauko wani ɗan ƙyalle a sa, a zauna ana zikiri, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ana tarangaji kaɗan, ka ga abin nan, kaɗan bugi na kusa da kai haka, shi ma ya ɗan bugi wannan, kaɗan yi baya ka dawo, la ilaha illallah.
Allah ya
Ina ba da muna fahimta. Wani aka zo aka ce musu bid'a ne, sai su ce wai sun ce la ilaha illallah bid'a ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ba da muna fahimta. Wai mun ce wai la ilaha illallah bid'a ce. La ilaha illallah ce bid'a? A'a, la ilaha illallah mu da muke karantar da ita dare da rana, muka ce ita ce tushen addini, ya za a yi ta zama bid'a? A'a, wannan hai'a din, yanayin abin da kuke yi shine bid'a. A ina ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taru shi da sahabbansa suka yi abin nan kwabo, suka yi kwabo a cikin masallaci, suka sa kyalle a tsakiya, suna rangaji, suna bugun juna, ana daga murya ana cewa ana zikiri? A ina ne manzon Allah ya taɓa yin wannan? Ga yanda Allah ya ce ake zikiri: wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghuduwi wal asal.
tadarru'an
Ga yanda ake zikiri nan a cikin Alqur'ani, Allah ya faɗa: wadhkur rabbaka, ka ambaci ubangijinka, fi nafsika, a zuci. In baka gane ba, Allah ya ce wa dunal jahri min alqawli, banda daga murya. Daga cikin laduban zikiri, banda daga murya, bil ghuduwi wal asal, a dare, a safiya da yammaci. Wala takun min al ghafilin, kada ka kasance cikin gafalallu waɗanda ba sa ambatan Allah. To an faɗi yanda ake ambatan Allah, kai kuma ka je ka kawo abubuwa daban-daban, har zikiran ma ka je ka yiwo naka daban, ba wanda aka rawaito daga manzon Allah ba. Salatin ka daban, wanda manzon Allah ya koyar daban, naka daban, wazifar ka daban, zikirin manzon Allah na safe da yamma daban, kai naka wanda ka tara mutane ka koya musu ka ce wannan shine ɗariƙa ta shehu kaza daban. In an yi magana kuma ka ce wai sun hana zikiri, sun ce kar ai zikiri. Kaga wannan ai sharri ne, ko ba haka ba?
Sosai.
Allah ta'ala ya ce wa ahidina ila Ibrahima wa Isma'ila an tahira baitiya. Wa ahidina, kuma muka ɗauki alkawari, muka karɓi alkawari, ila Ibrahima, zuwa ga annabi Ibrahim, wa Isma'ila, da annabi Isma'il, an tahira baitiya litta'ifina, cewa su tsarkake ɗakina. Sai Allah ya jingina ɗakin zuwa gare shi. Sai Allah ya jingina me?
Ɗaki zuwa
Ɗakin zuwa gare shi. Wato Ka'aba ɗakin waye?
Allah.
Ɗakin Allah ne. Wannan idafatu tashrif, wannan jinginawa ce ta nuna girman wannan ɗaki da girman matsayinsa wajen Allah.
Na.
Kama taguwar Annabi Salih da Allah ya ce mata naqatallahi, taguwar Allah, don girmamawa ne da kuma nuna darajarta. Naqatallahi fasuqiyaha, ko naqatallahi, yace musu wannan fa taguwar Allah ce, amma duk da haka suka soke ta, suka kashe ta. To nan ma tahira baitiya, ku tsarkake ɗaki na, litta'ifina, ga masu zuwa su yi ɗawafi.
Ɗawafi ba shi da lokaci, dare da rana. Dare da rana, safe da yamma. Kowane lokaci lokacin menene?
Ɗawafi.
Ɗawafi ne. Kowane lokaci lokacin ɗawafi ne. Haka wannan ɗakin Allah yake dare da rana, shekara da shekaru ana zagaye shi ana ɗawafi, ba a taɓa tsayawa ba. Ko lokacin corona ai ba a tsaya ba ko? Eh, ɗan dai tsantsarawa aka ɗanyi tsare-tsare, amma ba tsaya ba. Eh. To ba a taɓa tsayawa ba daga ɗawafi a wannan ɗakin in ba lokacin faruwar wasu abubuwa ba daban-daban da suka faru a tarihi. Kama lokacin da Hajjaj ibn Yusuf ya zo ya kashe Abdullahi ibn Zubair a Makka, ya kashe shi a gaban Ka'aba. Wani fajiri ne, fasiki, ana ce masa Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, wanda dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin zuwansa. Yace daga waɗancan mutanen Ta'if ɗin, wannan Thaqafiyin ɗin nan, manzon Allah ya ce za a yi wani mutum ɗan daba. Manzon Allah ya ce za a yi wani ɗan daba mai zub da jini. To shine Hajjaj ibn Yusuf. Ya zo har zamanin jahiliya mushrikai ba sa yaƙi a nan cikin harami, ba sa faɗa. Har mushriki a zamanin jahiliya zai haɗu da wanda ya kashe ubansa amma ba zai masa komai ba a harami. Amma Hajjaj ibn Yusuf ya cire takobi, ya zo da runduna, ya afkawa mutanen Makka da yaƙi. Ya kashe Abdullahi ibn Zubair. Abdullahi ibn Zubair ɗan gidan Asma'u binti Abi Bakr. Ɗan gidan Asma'u binti Abi Bakar, babansa kuma Az-Zubair ibn al-Awwam, ɗaya daga cikin mutum 10 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya musu albishir da aljanna kafin su bar duniya. Manya-manyan sahabban manzon Allah waɗanda su ne suka ci gaba da dakon addinin musulunci, suna yaƙi, suna faɗaɗa daular musulunci bayan manzon Allah ya bar duniya. Har shekara ta 40, shekara ta 40 bayan hijira, hadda Abdullahi ibn Zubair aka tako har Afirka, har Misra, Egypt. Su suka tsallako har Egypt, suka zo suka buɗe ta, ta zama daular musulunci har yau ɗin nan. Su ne gwarazan wato jarumai da manzon Allah ya bari suka kama duniya suka buɗe ta gaba ɗaya. Waɗannan mutane wanda duniya bata taɓa ganin irinsu ba. Jarumta dai tunda aka yi duniya, ita duniyar ku tambaye ta, ga ta nan, ku tambaye ta tunda Allah ya halicce ta, ta taɓa ganin wasu jarumai irin almajiran manzan Allah? Bata taɓa ganin jarumai ba irin sahabban manzan Allah. Ku tambayi rana in ba ku yadda ba. Ku tambayi rana tunda ita tunda aka yi duniya rana take fitowa ta faɗi. Ku tambaye ta, ta taɓa haska kan wasu mutane? Ta taɓa ganin wasu jarumai irin sahabban manzan Allah? Wallahi ku tambaye ta, in ta yi magana za ta ce muku wallahi bata taɓa gani ba. Bata taɓa ganin irinsu ba, saboda ba a taɓa yin malami irin malaminsu ba ne.
Gaskiya ne.
Saboda ba a taɓa yin jarumi irin jagoransu ba. Shi yasa ya fitar da jaruman da ba a taɓa ganin irinsu ba. Ina fata muna fahimta.
Na'am.
Ba a yi shekara wato 35 ba cikakku bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, sai da musulunci ya kai Turai. Sai da musulunci ya kai Turai. Manya-manyan daulolin duniya a lokacin masu ƙarfi, Farisawa da Rumawa, duk a zamanin Umar ibn al-Khattab duk aka gama da su. Duk suka zama daulolin musulunci, duk an karɓe su. Da haka mu al'ummar musulmi al'umma ce da ta gaji ƙarfi, ta gaji kuma jarumta, da ba don raunin da muka fada ciki ba. Menene raunin da muka fada ciki? Shine hubbud duniya wa karahiyatul maut. San duniya da tsoron mutuwa. To shine raunin da aka jefa mana, shine kuka ga mu yanzu a wulakance fa. Arna su ne mana abin da suka ga dama, su ne masu nukiliya, su ne masu wane ne. Ina fata muna fahimta.
Wato mu ɗin ne muka wayi gari, mu ne muka lalace, mu ne musulmin muka samu matsala. Amma asali addininmu na musulunci bai gaji ƙasƙanci da wulaƙanci ba. Ba mu gaji ƙasƙanci da wulaƙanci ba, ɗaukaka da daraja da matsayi muka gada. To mu ne muka lalace. To ya za a yanzu mu gyara mu dawo daidai? Shine a dage a taru a yi ta karantar da musulunci. Malamai su ji tsoron Allah, su bar harkar siyasa da harkokin da suka saba, na'am, na neman abun duniya a hannun 'yan siyasa da sauransu, su dawo su karantar da musulunci da tauhidi da aƙida, su watsar da wannan hayaniyar. Wannan shine hanyar da za mu dawo. Za mu iya dawowa wancan irin siffofi da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka kasance akai, za mu iya dawowa mu kasance akan irin su ƙwarai kuwa. Da za a taru duka a zama salafiyin, 'yan Tijjaniya su zo duka mu ba su kalma, su daina bautar shehunnai nake nufi, ko ba haka ba? 'Yan ɗariƙun nan su watsar da bautar kaburbura da shehunnai, su dawo kan la ilaha illallah, ba a shimfiɗa ƙyalle ana faɗa ba, a zo a fahimce ta, a karance ta, a yi aiki da ita da gaske. Ai muna komawa kan littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk duniya ba mu da sa'a.
Ƙwarai da gaske.
Duk duniya ba mu da sa'a, ba mai iya kallon mu bare ya nuna mu da yatsa. Dama ba mu gaji wulaƙanci da ƙasƙanci ba mu al'ummar musulmi, ɗaukaka da matsayi da ƙima muka gada. To shedan ne ya zo yanzu ya jefa mana rauni, ya rarraba kanmu, wasu 'yan Tijjaniya, wasu 'yan Ƙadiriya, wasu suna can yaushe ma za a ɓallo su daga bautar shehunnai, wasu ana ta fama ma a ɓallo su daga maulidi, wasu can ana ta fama wasu a ɓallo su daga shi'a da baƙaƙen kaya da tattaki. Ina ba da muna fahimta. To shine shedan ya tarwatsa mu dukkan muka zama halin da muke ciki. Ya zama yanzu faman da ake ma za ya tattaro kan waɗancan a dawo, sannan a san ma inda aka dosa. To yanzu da wa yake ta zancen arna? Ai ba ta arna ake ba. Ai a cikin gidan ma a tarwatsa muke yanzu. Wane mai hankali ne zai taro match bayan bai shirya ba a cikin gidan? Za ka yi magana arna a waje bayan kuma gidan kowa inda ya yi daban. A to suwaye za su yaƙi arna? Kun san akwai wasu sai su ce wai ku kun zauna sai faɗa kuke a cikin gida, wancan ya soki 'yan Tijjaniya, 'yan Tijjaniya su soki wancan, su soki 'yan Shi'a, duk kun rabu da arna kun koma faɗan a cikin gida. To kai wanne irin a su arnan wa zai kira su zuwa ga musulunci? Ba mu ba? To mu ne a tarwatse. Ba kamata ya mu fara haɗuwa ba mu ɗin, sannan sai mu kira in arnan suka shigo yanzu ina za su yi? Tijjaniya za su shiga ko Kadiriya ko Shi'a ko abin nan? Me za su zaman suka zo? Wasu ya ce wai a tafi wai a kira arna, wai a daina magana kan a'a. Ai mu ne za mu fara shirya kanmu tukunna, sannan sai a tafi kuma a kirawo arnan bayan mu mun haɗa kanmu mun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya akan littafin Allah da sunnar Manzon Allah. To sai a yi magana arna. Amma ya ce wai mu bar mu a bar mu yanda muke a tarwatsa ɗin nan, mu tsaya a tarwatsan mu wai sannan mu je mu kirawo arna. To mu kira su mu ce musu me? Mu ce musu me? Wasu abin da yake faruwa a wannan musuluntar da maguzawa ɗin nan da ake yi, sai 'yan izala su je wa'azi su tarar da maguzawa su yi musu wa'azi, maguzawa su yadda za su musulunta, a ba su kalma su shiga musulunci. In 'yan Tijjaniya suka zo sai su ce musu a ina kuka a ce kun musulunta? Su ce eh mun musulunta. Sai ce a a a waɗancan 'yan izala ne suka musulunta da ku, ku koma. Sai su ce musu wai gara su koma addininsu da su ci gaba. Ya faru sosai. ‘Yan ɗariƙa sun je sun cewa maguzawan da suka musulunta a hannun ‘yan izala wai su koma maguzancin ya fi izalar da suka musulunta a hannunsu. To kaga yanzu menene kes ɗinmu? Ba maguzawa ne kes ɗinmu ba kenan. Yanzu wannan Tijjaniya, izala, shi'a, wane ne wannan shine kes ɗinmu. Duk a watsar da komai a dawo kitabullah wa sunnatu rasulillah.
Ina fata muna fahimta. Ga yanzu gashi an samu ƙari ma hadda tatsine. Ina fata muna fahimta. Da ana cewa Tijjaniya, Kadiriya, Shi'a, wane ne, yanzu hadda tatsine. To tatsine, Shi'a, Kadiriya, wane ne, duk a taro a bar waɗancan, a dawo a ce qala Allahu qala rasuluhu bi fahmi sahaba. A zo a yi musulunci Allah ya ce, manzon Allah ya ce, bisa ga fahimtar magabata. Shine mafita. To daga nan sai a je a nemo maguzawa kuma ina suke.
Gaskiya ne.
Ina fata muna fahimta. Allah ta'ala ya ce wa ahidna ila Ibrahim wa Isma'ila an tahhira baitiya lit-ta'ifina wal-'akifina war-ruk'is sujud. Allah ta'ala ya ce na karɓi alƙawarin Annabi Ibrahim alaihi salam da shi da Annabi Isma'il alaihi salam cewa su tsarkake ɗaki na ga masu ɗawafi da masu i'tikafi da kuma masu sallah ta yau da gobe. To sai ina ga sai mu tsaya a nan dai, sai mu tashi.
إذ قال إبراهيم رب اجعل هذا
Wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan amina. To sai mu tashi nan. Allah ta'ala ya kai mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
جزاك الله خيرا.
A mai tambaya take cewa, malam, yaya matsayin masu bin sallah a gida ko daga gida kamar makwabtan masallaci? To na san dai wannan mace ce take tambayar. Bata ce mace bace, amma abin da nake tunani mace ce daga cikin makotan masallaci. Saboda na san dai namiji ba zai zauna a gida ya ce zai bi musalla daga gida ba, ko? Haka ne? Eh. To, yanda lamarin yake shine zuwa masallaci ba wajibi ba ne akan mata. Amma idan mace ta ce za ta je masallaci kuma haramun ne a hana ta. Zuwa masallaci wajibi ne akan mace? Ba wajibi ba ne. Ta yi sallata ma a cikin wato ƙurya can cikin ɗaki, ƙuryar ɗaki, wannan ya mafi lada. Amma idan ta yi sha'awar zuwa masallaci, ta sa hijabi, ta ɗauki da duma, ta ce ta taho da asuba ta ce masallaci za ta, ko ta taho da azahar ta ce za ta shimfiɗa da dumar ta tabi masallaci sallah, haramun ne a hana ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la tamna'u ima Allah masajid Allah. Manzon Allah ya ce kada ku kuskura ku hana bayin Allah nan zuwa ɗakin Allah. Masallaci na Allah ne, su kuma mata bayin Allah ne. Kar ku hana bayin Allah zuwa ɗakin Allah. In dai masallaci za ta, haramun ne a hana ta zuwa masallaci. To wannan shine kawai abin da mace za ta yi idan tana so ta bi sallah. Shine ta taso ta taho masallaci, inda sahun maza ya ƙare sai mata su sa shimfiɗa su shimfiɗa su ma su tada nasu sahun. Amma daga cikin gidanta ta yi shimfiɗa ta ce za ta bi sallah, wannan ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. Duk wacce ta yi haka ba ta da sallah, sai dai in ba ta sani ba. In ba ta sani ba to shikenan, daga yau ta sani. Duk wacce ta yi shimfiɗa ta ce wai tunda ita makociyar masallaci ce, ma abin nan lasfika tana kai mata tana jin sallah raɗau, bari ta bi sallah daga gida, duk wacce ta yi haka ba ta da sallah. Duk wacce ta yi haka ba ta da sallah. Amma idan da ta yi ba ta sani ba, to wannan ya wuce, amma nan gaba kar ta sake. Eh, yayi, shine dama abin da na faɗa, shine su fito. Za ta ɗauko da duma sai ta fito, sai ta zo ta shimfiɗa ta bi sallah. Eh, ba sai ta shiga harabar masallaci ba, inda sahun maza ya ƙare suna su yana bayan na maza. Amma dai daga cikin gida ne ba za ta bi sallah ba. Mun gane jama'a? Daga cikin gida ne ba za ta yi shimfiɗa ta bi sallah daga cikin gida ba. Amma in dai ta fito da daddumarta, ta samu wuri ta shimfiɗa, tana hango sahun maza can, sai suka shimfiɗa nasu suka bi sallah, to shine. Allah ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.